Abokan adawa sun sake faɗawa cikin firgici domin Barca ta sake samun nasara a ƙarshen mai horarwa Hansi Flick. Domin kuwa 'yan uwa maza da mata, Barca tana da aikin da bata kammala ba akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla a kakar wasa ta bana. Kuma a yau bata nuna musu wani alamun tausayi ba. Wani wasan ƙwallon ƙafa ne da aka fafata a marece. Sannan kuma tun daga rabin farko wasan ya bayyana sa rai. An kama Sevilla sun aikata laifi biyu na penalty. Sannan kuma ɗan wasa Raphinha ya hukunta maziyartar a wani bugun daga kai sai mai tsaron gida. Sannan kuma an samu wani kyakkyawan ƙwallo daga ɗan wasa Dani Olmo. Amma kuma ainihin tauraro a wannan maraicin shine ɗan wasa Raphinha. Yayin da a dare minti na 51 ɗan wasan ƙasan Brazil ɗin ya kammala cin ƙwallaye uku, wato hat-trick. Amma kuma wasan kwaikwayon bai tsaya nan ba, sai ɗan wasa Joao Cancelo ya yanke shawara a wata sarari inda ya gudu, sannan kuma ya kammala wata kyakkyawar ƙwallo tun bayan komawarsa Barca, ƙwallonsa na farko. Amma kuma mafi kyawun lokacin wasan shine dawowar ɗan wasa Gavi bayan watanni 7 da ɗan wasan ƙasar Spaniya ya yi jinya sakamakon wani rauni da ya samu. Filin wasan da ya kasance yana da magoya baya kimamin da ya kai 60,000 suna ɗaya ɗan wasa Gavi murna. Welcome back, Gavi. Barcelona ta ci gaba da kasancewa jagora a saman teburin gasar La Liga, sannan kuma 'yan wasan ta suna cikin ƙoshin lafiya gabanin fafata wasan zagaye na biyu na gasar cin kofin zakarun Turai. Daga ƙarshe, me kuke tunani game da wasan yau? Ku rubuta mun, zan karanta a comment section. Dan wasa Jay-Jay Okocha irin salonsa ne Najeriya ta rasa. Shi asalin ɗan Najeriya ne, amma kuma yana da jijiyoyin Brazil a jikinsa. Jay-Jay Okocha ya kasance wani mutum ne da yake buga ƙwallon ƙafa tare da nishaɗi. Mutane da yawa sun yi magana game da shi game da cewa ɗan wasa ne mai sihiri, amma kuma abin da muka sani game da ɗan wasan ƙasar Najeriya, ya kasance ɗan wasa ne mai kyau da haƙiƙan gaskiya. Sannan kuma ake kiran sunansa har sau biyu JJ domin fasaharsa game da ƙwallon ƙafa. Ɗan wasa Jay-Jay Okocha ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙwallon ƙafa da suka fi yawan hazaƙa. Babu wanda ya tunani game da cewa za a samu irin wannan yaron a titi, irin yaron da zai iya yin wasa da duk kuma abin da zai iya mirginawa, kuma zai iya yin dribbling domin ya kauce wa kowa. Ko da kuwa da ya kai matakin shekarunsa na 17 bai taɓa shiga babban ƙungiya ba. Amma kuma ƙasar makonni aka kalla bayyanarsa a ƙasar Jamus, inda ɗan wasa Jay-Jay Okocha ya nuna wata baiwar da ba za a iya bayyana ta ba. Idan ba ku yarda ba, za ku iya tambayar shahararren mai tsaron raga Oliver Kahn, domin mai tsaron ragan Jamus ɗin wanda aka fi san shi daga cikin manya-manyan masu tsaron raga ya san ainihin bayyanar ɗan wasa Jay-Jay Okocha. Jay-Jay Okocha wanda ya bar Jamus ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce da ke ƙasar Turkey, inda ya shahara da bugun daga kai sai mai tsaron gida, ƙwallaye 30 a wasanni 62 da ya fafata. Daga nan Paris, wato Paris Saint-Germain, ta ga hatimin ɗan wasa Jay-Jay Okocha, inda ta yi gaggawa ta sanya shi a matsayin ɗan wasanta. Bayan komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris ta kasance ƙungiya mafi ƙarfi da tawaga. A wannan lokacin Paris tana jin daɗin wasanta na kowane mako tare da matashin ɗan wasa Ronaldinho a ɓangaren ɗan wasa Jay-Jay Okocha. Sun kafa kansu a matsayin fitattun jarumai a tarihin ƙwallon ƙafa. Ɗan wasa Jay-Jay Okocha, ɗan wasa Ronaldinho. Ɗan wasa Ronaldinho ya cika da mamaki da ganin yadda ɗan wasa Jay-Jay Okocha yake taka leda. Sannan kuma bayan shekarun aikinsu, mai sihirin ƙasan Brazil ɗin, wato ɗan wasa Ronaldinho, ya yarda cewa ɗan wasa Jay-Jay Okocha malamin ƙwallon ƙafa ne. Bugu da ƙari kuma ɗan wasan ƙasar Najeriya, wato Jay-Jay Okocha, ɗan wasa Ronaldinho ya yarda Jay-Jay Okocha malaminsa ne. Bayan zamansa a Paris, ɗan wasa Jay-Jay Okocha ya ƙaura zuwa gasar Premier. Cikin sauri ya zama babban ɗan wasa. Jay-Jay Okocha ya kasance ɗan wasa ne wanda ya iya dribbling, dabaru, canje-canje na tiki-taka, tare kuma da jujjuyawa, tsalle-tsalle, wanda wannan salonsa ɗin yake wargaza kowane abokan hamayya. Wasarsa ya kasance wasa ne cike da tsantsar wayo tare da hanyar ci gaba, yayin da cikin sauri yake yaudarar abokan hamayyarsa tare da ƙwallon a ƙafarsa. 'Yan wasa kaɗan ne za su iya yin ƙirƙira irin na ɗan wasa Jay-Jay Okocha. Jay-Jay ya ɗan yi taka tsantsan a ƙasar Qatar kafin kuma ya koma Ingila domin ya buga wasa a kaka'ar wasa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hull City, inda kuma daga baya bayan ya samu ɗaukaka inda ya ritaya domin buga wasan ƙwallon ƙafa. A lokacinsa ya kuma haskaka a duniya tare da taimakawa tawagar gida na Najeriya Super Eagles domin fafata wasan cin kofin duniya na farko. Sannan kuma ya kasance shine ginshiƙi a lokacin da Najeriya ta lashe gasar cin kofin Afirka, tare kuma da jagorantar Najeriya domin zuwa lashe kambun zinari na gasar Olympic Atlanta. Shin za a iya samun ɗan wasa kamar ɗan wasa Jay-Jay Okocha a ƙasar Najeriya?